Dara ta ci gida, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashin alƙiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 14. A littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata ne daidai inda ko ƙawaye na sai na kai sunansu gidan malam an bincika mini ko da alheri tarayyar mu, in kuma babu ya zama dole in rabu da su, bare kuma samari. Ana cikin wannan halin momin ta samu labarin wannan azzalumin bokan maƙin ubangiji wanda ya kwashe kayan shi daga gaban ma'aiki, shi da jin kamshin aljanna har abada. A littafin Dara ta ci gida, littafi na 13, a nan muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura a littafin Dara na ci gida, Dara ta ci gida, littafi na 14. Yauwa. Da irin hatsabibancin shi da shedancin shi, ji ta yi an wanke fuskarta da wani mari. Bokan da ke zaune kusa da su tun lokacin da matar tashi ta fara ba da labarin ya bayyana. Dama ba wanda yake ganin shi a cikinsu, amma yana wajen yana kallon su yana kuma jin labarin da take bayarwa. Jin zagin da ta mishi ne yasa ya bayyana tare da kawo mata wannan mari. Suna ganin yadda ya bayyana musu, hanjin cikinsu ya kaɗa, ba wanda ma bai tsorata a cikinsu ba. Zaune yake ya zuba tagumi da hannayen shi duka biyu a kumatu, ya zazzaro ido waje, ga jan idanuwa ya ƙara turara kaman jini kwance ma a cikinsu. Gashin kanshi a tsaitsaye gefe da gefe ya fi tsayi kamar ma an kama wa yarinya gida biyu. Ga busasshiyar jini kwance a kan gashin zuwa fuskan shi. Babu komai a jikin shi sai gajeren fatari. Gashin jikin shi da ke tsaye kamar ma na naman jeji ya fito fili. Abin da ya tsorata Khadija kenan da ke Suwaiba da matar boka sun gani. In ce matar boka ta saba gani yadda ma ya zauna ma da yanayin halittar shi zuwa kayan da ya saka, sai ka rantse ma wani nau'in halittar jeji ne zaune a wajen, ba ma ɗan adam ba. Duk dauriyanka da rashin tsoronka, in har ka ga wannan bawan Allah sai ka firgita. Boka baki ne wani baƙi ƙirin ne da shi, banda ma jajayen haƙoran shi wanda ma guda biyu a ciki ya fito. Ko ya rufe baki sai haƙoran nan guda biyun nan sun bayyana. Bayan haƙoran komai na jikin shi ma baƙi ƙirin ne, hatta kayan jikin shi ma, sai idanuwan shi jajaye masu wani kala masu ƙara mishi abin tsoro. Gashi ma wadda duka ma bai wuce ma ƙugun matar boka ba. Wayyo Allah na, na mutu na lalace. Suwaiba ta faɗa da ƙarfi ta miƙe tumburburu da ƙatuwar ɗuwawu ta yi za ta gudu waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Khadija ta faɗa a zabure ta miƙe don faɗowa. Suwaiba ya ƙara tsorata. Faɗuwan Suwaiba ya ƙara tsorata ta. Ita ma neman wajen ɓuya take yayin da matar boka ta saka ihu tana faɗin inna lillahi. Gaba ɗaya suka nufi bango. Suka cukunshe a waje ɗaya yayin da Suwaiba ke ƙoƙarin ture su ta shiga jikin bango don su yi mata rumfa su rufe ta. Ko da wani abun zai musu ma to kar ya same ta. Suwaiba ta ɗaga ta gagaza samun shiga tsakiyarsu, ta yi amfani da ƙarfi ta watso Khadija waje, sai ga ta a ƙasa gaban boka da har yanzu ma ke zaune a wajen, sai zare idanuwa yake yana kallon su. Zuba mishi idanuwa Khadija ta yi, take ta ji kanta ya sara ya fara ciwo mai tsanani yayin da idanuwanta ta zuba mishi ya fara mata rawa. Ba ƙaramin firgita ta yi ba, take ta jikinta ya kama wani rawa har ma wani zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Ya gane irin firgicin da ya kama ta, don ma haka ya wangale baki tare da gwalo idanuwan shi, take canza daga wannan halittar nashi ya dawo wani can daban. Khadija ta miƙe cikin zafin nama ta isa wajen Suwaiba, ta finciko Suwaiba ta shige angul ɗin bango. Suwaiba da bata ƙaraso wajen boka ba, idanuwanta ya sauka kan fuskan shi da ya wangale tare da idanuwan shi da bai canza zaman shi da yanayin shi ba. Har ma yanzu yana nan ko motsi ma bai yi ba, kamar ma an kafa shi a wajen. Wayyo, wayyo, Suwaiba ta fara faɗa murya na rawa, wayyo Allah na. Ta kurma ihu da ƙarfi sai fitsari daga inda take a zaune. Kasa tashi ta yi, jikinta sai karkarwa yake, hatta ƙoranta suna bugawa. Durowa yayi kamar ma kwaɗo sai gashi a gaban Suwaiba, har zuwa wannan lokacin bai rufe baki ba, haka idanuwan shi ma a buɗe. Wani irin ihu da Suwaiba ta saka bata san lokacin da ta yi taku guda sai ga ta a wajen su Khadija, ta fara kokawa janyo su daga bango, kasancewar a mugun firgici take yasa ta ture su lokaci guda ta shige tsakiya. Khadija na juyowa ta ga boka ya dunkule waje ɗaya akan kafafuwan shi, hannaye kumatu kamar tun farkon bayyanan shi, gashi kusa Kusa da su, bai wuce taku 3 ya cin musu ba. Matar boka ma idanuwanta na kan shi yayin da Suwaiba ta rufe idanuwanta rub. Matar boka ma idanuwanta na kan shi yayin da Suwaiba ta rufe idanuwa rub. Ba ta ma ƙaunar buɗewa, wannan halittar na boka shine last abun da take ƙaunar sake gani a rayuwanta. Tsalle yayi irin tsallen da kwaɗuna suke yi, ya ƙara matsowa kusa da su. Ihu suka saka yayin da Suwaiba ma ta taya su, duk da ma ba ta ganin shi, ko in ce ma nata ihun ma ya fi nasu ƙarfi. Tsalle ɗaya Khadija ta yi ta tsallaka shi a nan tsakiyar ɗakin, sai ga ta bakin ƙofa. Suwaiba da matar boka Baby suka rufa mata baya. Suna zuwa bakin ƙofa suka ji ƙofa a rokare. Duk da ƙofan a buɗe yake, duk ƙoƙarinsu na ganin sun fito abun ya gagara. Tsayawa suka yi a makure a jikin ƙofa suka fashe da kuka kusan a tare. Ba su fi minti 2 a wajen ba suka ji an yi sama da su an watso su tsakiyar ɗakin, inda suka tarar da abun da ya fi ɗaga musu hankali ya tsoratar da su matuƙa. Boka ne a nan inda suke sun bar shi, sai dai kan wannan karon ɗanyen nama yake yaga yana ci. Ɗanyen nama yake yaga yana ci, jini ya gama wanke mishi baki har ɗiga yake yi jini ɗin, shi kuma kawai ɗiban ɗanyen naman yake yana ci. Zuwa wannan lokacin Khadija ta ji kanta ya fara juyawa, da ƙyar ta lalubo addu'a ta fara yi wanda ɗazun ta kasa yi gudun ko guda ɗaya. Tana kama wannan ta sake ta tafke wancan, addu'o'i take ta yi. Suwaiba kuka take tana haɗawa da ihu, ga zanin jikinta ajiye ya jiƙa da fitsari. Ƙoƙari take ta tsayar da kukan amma ta kasa. Hawaye wani na bin wani, har ma mamaki take da har yanzu ma hawayenta ma bai ƙare ba. Kuka iya kuka ta yi shi kuma har yanzu yin shi take, duk ƙoƙarinta na dakatar da hawayenta ta kasa. Gaba ɗaya muryanta ya disha shi, hakan kuma bai hana ta zabga ihu ba. Matar boka ta kasa kau da idanuwanta a kan shi. Ai take ta daina kallon shi, amma kamar ma an kafe idanuwanta a kan shi. Cikin naman shi, cin naman shi yake hankali kwance har ma ya gama ci. Har yanzu bai canza tsunkuyon shi ba, bai canza yanayin sunkuyon nan nashi ba. Bayan ya cinye ya hau lashe jinin da ke a hannun shi har ma ya gama. Zaƙo-zaƙon haƙoran shi da ke waje guda biyu suka fara zubar da jini ɗis-ɗis yana ɗiga a ƙasa. Tsutsotsi ya sa Suwaiba juyowa tana ganin jinin ta ƙara birkicewa, ba ta san lokacin da ta nufo kanshi don neman wajen tsira ba. Ta kanshi ta wuce, sai dai ba ta ji jikinta ya taɓa shi ba, kamar inda ma ba ta ga ya motsa ba. Tana juyowa ta gan shi a inda yake, sai a lokacin ta tuna cewa kanshi ta bi ta isa bakin windo da ke ƙoƙarin ɓallewa ta fita. Yanke jiki ta yi, numfashinta ya ɗauke lokaci guda, sai ga ta ƙasa kuma a kan boka. Khadija da ta ga lokacin da Suwaiba ta faɗi a kan boka, ya buɗe idanuwa don maganin babu boka, ba alamar shi a ɗakin. Sannan jinin da ya dinga ɗiga gaba ɗaya babu shi. Wani sabon ihu suka saka tare da dunƙulewa waje ɗaya kamar ma za su shige cikin jikin juna. Ihunsu ya dawo da Suwaiba cikin hayyacinta. Wajen da take kwance nan boka ke durƙushe, tunawa da hakan ya sa ta miƙe da sauri. Ta kama dube-dube, bata hangi boka a wajen ba kuma babu alamar ma ya zo wajen. Ganin su Khadija a waje ɗaya ya sa ta kuma shiga cikin firgici, ta yo kansu gaba ɗaya ta sake sake musu nauyi tana neman wajen ɓuya. Ta kama gashin Khadija da ya hargitse, bata ma san ma inda ɗan kwalinta ya faɗi ba. Zafi Khadija ta ji ba kaɗan ba, ta yi ta yi ta janyo gashinta abu ya citira, don ma haka ma ta dage ta kai wa hannun Suwaiba cizo. Suwaiba ta saka ihu tare da ta sake mata gashi ba tare da ta shirya ba. Khadija ta miƙe tsaye ta riƙe kanta da take ji kamar zai rabe gida biyu. Tunani take me ya kamata ta yi a yanzu don wannan iface-ifacen ba zai zamo mata mafita a wajensu ba. Ya ilahi, save me from this beast, ta faɗa tana ɗaga hannayenta sama. Sobar ke durƙushi tana kuka, a hankali ta kai kallonta wajen Khadija ta ce, saboda Allah abin da kika yi mini kin kyauta kenan? Ba dama in yi abu kaɗan sai ki kai mini mari ko ki mangare ni, yanzu kuma har da cizo, kalli ki ga inda kika ɗaga mini fata. Khadija na kallon hannunta ta ga har jini yake, take ta ji tausayin Suwaiban don ma bata san cizon yayi zafi haka ba. Wannan abun da muke ciki ki sani ba ke kaɗai ba ce Allah ya ƙaddara sai ya same mu ba, don me za ki ɗauki laifin duka ma ki ɗaura a kaina? Tsakaninki da Allah na taɓa takura miki akan sai kin je wajen wani malami? Ba fa kai na ɗaura ki na kawo ki ba, da ƙafar ki kika biyo ni da guzurin kuɗin da za a yi miki aiki. Dan haka me yasa kike ƙoƙarin manna mini duka laifin da ya zama sanadiya duka a kaina?
Fi sabilillahi. Ta ja majina tare da share hawaye ta ci gaba da magana. Ko da kike cewa ni na koya miki biye-biye, wallahi kina da ra'ayin yi ne, in ma ba haka ba ba za ki biyo ni ba. Sau nawa ma muna zuwa na taba ce miki ma zo mu je ne ki tirje mini akan ma ba za ki je ba, sai dai kawai ki mini complain cewa baki yarda da su ba, baki waye waye ba, kuma hakan ma ba zai hana ki ki je ba. In ma da gaske baki so, me yasa ma baki tsayar mini tuni kika tsayar da ni tun zuwa na farko da zancen ba? In har ma za ki mini adalci ma ya kamata ki rage mini, ni ma fa ina ji da nawa masifar, ya kamata ki daina yi mini abin da kike mini. Abin da na gani a gidan nan baki gan shi ba, don ma don ba mu da natsuwa, bare ma in baki labari, sai kuma ki ƙara mini da naki matsalar wanda kike son, sai ki ƙara mini da naki matsalar wanda kike ɗaukan cewar a wurinki daidai ne abin da kike aikatawa. Zuwa wannan lokacin kuka ne ya ci ƙarfinta. Khadija da jikinta ya yi sanyi, sai a lokacin ta tuna cewa lallai fa ita ma fa ta ba da gudumawa, don ma da a ce farkon zuwanta ba ta fuska ba, san ma ba za ta samu damar kawo mata zancen ba. Hakan yasa ta karasa wajen Suwaiba ta rungume ta. Ki haƙuri Suwaiba, ke ɗin ce kina da ban haushi in kina ihu maimakon ma ki dage da addu'a ɗazun, kuma gashi ma gashi na kika kama. Ina jin zafi daga cikin kaina fa kamar fa zai tsinke fa, haka nake ji fa da kika kama min gashi fa. Amma ki haƙuri, ba zan sake yi miki abin da na miki ba insha Allah. Allah ya fitar da mu daga wannan gida. Ta ƙarashe magana tare da sanyayar da muryanta. Suwaiba ta kamo ƙasan zaninta ta share fuskanta zuwa wajen hancinta ta face majina da shi. Sai a lokacin ta samu hawayen da ke zariya akan fuskanta ya tsaya. Sai a lokacin Khadija ta gane cewa ba ɗan ƙaramin aiki ne a gabansu ba. Farko ta ɗauka abun na ɗan lokaci ne, har ma ta samu ƙarfin gwiwan yi wa boka rashin kunya. Yanzu kam ta gama tsorata da lamarin shi, zuwa yanzu ma ta fara karaya. Naɗe ƙafafuwanta ta yi ta cusa kanta a cikin ƙafafuwan yayin da ta rungumi hannayenta tana nazari. Me abun yi yanzu? Ta tambayi kanta don ma ta fi sauran ƙarfin hali. Matar boka kan gaba ɗaya jikinta babu laka kuma bata yadda za su iya fita ba. Ta gama sadaukarwa. Lokaci guda Khadija ta samu wani ƙarfin gwiwa ta miƙe tare da yin hanyar waje. Bakinta ɗauke da addu'a, ƙofar da aka tokare ta dosa cikin ƙarfin gwiwa, tana zuwa wajen ta yi bismillah sai ga ta a waje. Haushin kanta ta ji, garin ya ma ta manta da addu'a da bismillah da ya zame mata makami. Bakin randar tsakiyar gidan ta nufa ta kamfaci ruwa ta ɗauro alwala kafin nan ta dawo cikin ɗakin ta kamun nan ta dawo cikin ɗakin ta tayar da sallah. Suwaiba da matar boka suka yi irin abun da suka ga Khadija ta yi, suka tayar da sallah. Bayan sun idar suka dukufa da addu'a. Khadija ta fara karatun Alkur'ani tun daga Bakara take gangarowa. Suwaiba ma wanda ma ta iya ta fara daga izu 30, yayin da matar boka bata da izu 2 a kai ko da can ma bare yanzu. Da haka kula uzu kawai ta dinga yi tana nanatawa, can ta yi fatiya da ayatul kursi. Wannan kenan. Soyayya ta yi ƙarfi tsakanin Nafisa da Alhaji har iyaye sun shiga ciki, an saka ranar aure. Gaskiya Nafisa na kwasa a wajen Alhaji, sai dai kan sam ba mu san ma me take da kuɗin ba, ko sisi Umma bata taɓa ci ba. Duk abin da ya bata za ta ciri na malam da na dillaliya ta kai musu, don maganin su take yi, su ne ma suka mata wannan tsarin har ma ta samu cikar burinta. Ko siyayyar aure bata yi ba, tun da Alhaji ya ce shi zai saya mata kayan ɗaki, sutura ɗaki, komai dai shi ne zai yi mata. Wasu mata ne su uku a cikin wanda Alhaji ya ɗauka hayar su suka kawo kayan aure akwati. Sai biyu masu kyau cike da kaya. Nafisa bata bari mutane sun watse ba ta zo kallon kaya. Ummi bata san an kawo kaya ba, hanya ya biyo da ita tace bari ta leƙa Nafisa, sai kawai dai ta ci karo da akwatunan gida cike da mutane, yan uwa da makota suna kallon kaya. Abun ya ba wa Ummi mamaki. Ta ji a jikinta lallai akwai abun da Nafisa ke ɓoye mata wanda ma ba zai zama mai kyau ba. Sai da mutane suka watse Ummi ta ja Nafisa ɗaki don nunnukewar da take, don san ma ba ta son su keɓe da Ummi, don bata shirya amsar da za ta bata ba in ta mata tambaya. Anya Nafisa, babu abun da kike ɓoye mini kuwa? Ko dai na yi miki laifi ne kike ƙoƙarin yakice ni a jikinki? Yaushe muka fara irin haka da ke? Abun da ya faru da ɗayanmu, walau mai kyau ko mara kyau, muna sharing a tsakaninmu. Amma wannan auren naki tun farko na gane kina ɓoye mini. Anya kuwa Nafisa? Ta ƙarashe magana tana zuba mata idanuwa don gano me take ciki. Nafisa da take yadda su haɗa idanuwa ta ce da Ummi, "Ikon Allah."
Ummi, ban fa gane me kike nufi ba, wai dole ne duk abin da zan yi sai kin sani? In baki sani ba sai ya zama laifi? To ki dai haƙuri. Ni ma ban san za su kawo kaya yau ba, sai ganin su kawai na yi ina zaune, baki ga ko abun tarban su ma ba mu yi ba. Ke dai ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, babu abin da nake ɓoye miki. Ummi da san ma bata da Nafisa ba ta girgiza kai ta ce, Allah ya sa. Yaushe ma za mu haɗu da angon ne? Ko kina nufin ma sai lokacin biki? Ta faɗi hakan ne don ma a bar zancen can, ba ta son takura wa Nafisa. After all, ai rayuwarta ne, ba lallai ma ta gaya mata duk abin da take ciki ba. Don ma haka ta basar, don ma ta gane kamar Nafisa na neman abin da zai sa ma su yi faɗa ne. Sai dai ita halin da take ciki na rashin alhajinta ya ishe ta, ba za ta iya da wani faɗa da babbar ƙawarta ba. Biki saura kwana 5 Nafisa suka fita zuwa wajen gyaran jiki da Alhaji. Ummi ta zo da safe don ma su tafi gyara kamar yadda suka shirya. Nafisa ta ce sai da rana don ma tana da baƙin da za su zo. Ummi ta koma gida akan za ta dawo, tana fita Nafisa ta kira Alhaji ya zo ya ɗauke ta. Da rana Ummi ta dawo, Umma ta ce mata ai ta tafi gyaran jiki, dama ba tare suke ba, ta ce mata za ta biya ne ta gida su tafi tare. Ummi ta yi mamaki sosai, jiki a sanye ta koma gida akan da yamma za ta dawo, in har bata ji wani hujja mai ƙarfi ba za ta fita harkar Nafisa, don ma abun ya bata haushi sosai. Alhaji ya sauke Nafisa, suna kan yin sallama Ummi ta fito ta bayyana ta bayan gidan su Nafisa. Ciki bus suka yi dukkaninsu uku a lokaci ɗaya, don ma Ummi ta gaba ta fito. Gaban Nafisa ya hau dukan uku uku, take jikinta ya kama karkarwa, lokaci guda kuma zufa ya wanke mata fuska. San bata shirya wanda zai kare kanta, bata shirya kalaman da za ta kare kanta a wajen Ummi ba, shi yasa ma bata shirya amsar da za ta bayar ba. Ta ɗauka sai an yi aure an gama kafin su haɗu, ko kafin ma ta san wani abu ma an riga an ɗaura. To yanzu dai kantara ta ci gida. Zaune yake a ɗakin da yake ba da magani, jiri ne ke ɗiban shi saboda jinin da ya zubar. Ya gida a kan tabarma, ga kan shi da ke ciwo kamar ma zai rabe gida biyu. Duk wani maganin da ya san zai sha don ya dawo daidai ya sha, amma bai ji sauƙi ba, sai ma ƙara rikicewa da jikin nashi ke yi. Tun da ya zo duniya shekara 50 da ɗoriya bai taɓa yin ciwon kai ba, bare kuma na ciki, don ma haka wannan yanayin da yake ciki ya ɗaga tada mishi hankali sosai. Me ke faruwa? Ya tambayi kanshi da ƙarfi. Amma dai wannan mata ta cuce shi da ta fasa mishi kai, zai yi maganinta, zai koya mata hankali, sai ya wulaƙanta ta, ya wulaƙanta mata rayuwa. Yau ya kasance ranar Juma'a, tun da safe ake ta soya masa. Yau ya kasance ranar Juma'a, tun safe ake soya masa, ɗaya gefen kuma ƙosai ne da kunu. Ana cika langa za a fitar da shi waje a yi sadaka, har daga makota ana kawo kwano a zuba musu. Duk da hakan ba sabon abu ba ne a gidan malam mai babban allo, amma wannan ya fi wanda aka saba yi duk ranar Juma'a. A dare da yini an sauke Ƙur'ani da yawa, ba iya cikin garin Kaduna kaɗai ba, hatta abokanan shi da ke da makarantar allo a wasu garuruwa sun taya shi sauke Alƙur'ani mai girma da addu'a, sai dai su kira shi su sanar da shi adadin yadda aka sauke yana rubutawa. Banda nashi ɗaliban da tun daren da aka neme su aka rasa suka kwana sauka. Kira malam ke samu daga wajaje daban-daban da ke mijin Suwaiba ya sanar da batansu a gidajen TV da na rediyo. Kasancewar malam sanannen mutum ne, cikin ƙanƙanin lokaci zancen ya baza garin Kaduna. Malam mai babban allo na zaune a ɗan kan dakali tare da abokin shi Malam Sadau suna tattauna lamarin. Malam, na yi istihara a daren jiya, duk inda yaran nan suke tabbas suna cikin babban matsala, sai an dage da addu'a. Daren jiya abin da na gani a kansu ba mai daɗi ba ne, shi yasa hankali na ya ƙara tashi, malam mai babban allo ya faɗa yana gyara medicated glass ɗin shi. Malam Sadau ya ce, ni ma na yi istiharan, sai dai Allah bai nuna mun ba. Akwai wani ɗalibi na da na yaye Abuja ya buɗe makaranta, na sanar mishi akan ya taya mu da addu'a, ya ce suna ta fama, insha Allahu Allah zai bayyana su nan ba da jimawa ba. Magana yake cikin ƙara ma abokin nashi kuma an ce aminin shi ƙarfin gwiwa. Allah ya sa, malam mai babban allo ma ya faɗa yana sauƙi numfashi.
Sai wucewa ake da abun sadaka ta gaban su har a cikin kasuwa aka kai aka raba wa yara. Abun sadaka a raba a gida, a raba a waje. Ummi ta sake baki tana kallon su. Nafisa ta shiga shock sosai. Alhaji kuwa ko a jikin shi yayi kamar ma bai taɓa sanin Ummi ba a rayuwar shi. Ya zaro kuɗi aljihu ya miƙa wa Nafisa tare da buɗe mota zai shiga. Da gudu Ummi ta karaso wajen ta kama murfin mota tare da tare bakin ƙofa tana yi mishi kallon mamaki baki a buɗe. Me ya kawo ka wajen ƙawata? Tambayan da ta jefa mishi kenan cikin rawar murya. Ya kalle ta da sheƙeƙe kamar ma ba zai ba ta amsa ba, can kamar dole ya ce amarya, ya ce amarya na kenan, auren mu saura kwanaki, kina da matsala da hakan ne? Tashin hankali. Amarya fa kace? Ummi ta tambaya tana kallon Nafisa da ta kasa da idanuwa da ita. Kwarai kuwa amarya ta, ko haram ne? Matsa ki ban hanya, ya faɗa yana ture ta daga jikin motan shi. San ma bata da ƙarfi a jikinta, dan ma haka ma yana ture ta ta tafi kamar za ta faɗi kafin nan ta dawo hayyacinta. Tuni ya ja mota ya bar wajen. Nafisa ta yi hanyar gida da sauri, dama niyyarta ta shige sai ta kulle ƙofa ta hana Ummi shigowa. Binciko ta Ummi ta yi sanda ma ta fito daga cikin gidan. Nafisa, me nai miki da zaki ci amana ta haka? Shin duk mazan garin nan, duk mazan garin Kano ki rasa wadda za ki aura sai wanda ma muka gama maganan aure? Haba Nafisa, ni ce fa Ummi. Ina son da kike tutiyar kina yi mini tun yarinta muna tare. Kin gama ganin sanin sirrina, duk abin da zan sai da saninki. Ina son ki so na gaskiya. Ina da abu bana ƙyashin baki. Ina miki fatan alkhairi a rayuwarki. Ina hana kaina bacci in yi miki addu'an samun cikar burinki, kamar inda ke ma kike cewa kina yi mini, wanda yanzu na tabbatar cewa ƙarya ne. Duk son da nake miki shine zaki rasa abin da zaki saka mini na ƙaunarki sai auren wanda nake matuƙar so zan aura, wanda aka yi mana komai. Da wannan zaki saka min? To, in ma da wannan za ta saka miki, in ma ba da wannan za ta saka miki ba, mu dai ba za ku yi mana faɗa a gabanmu ba, don ba mu shirya ganin faɗan wannan faɗan ba. Ni ban shirya ba. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance yayin da za a yi faɗa tsakanin saurayi, za a yi faɗa akan saurayi, ‘'yan mata guda biyu za su yi faɗa akan saurayi. Sunan labarin da ya dara ta ci gida, mutanen jihar Kano na sadaukar ma labarin a madadin karatuna.